Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. A Najeriya za ku ji masana sun fara tsokaci kan matakin shugaba Bola Tinubu da ya yi wa mutum 175 da aka yanke hukunci kan laifuka daban-daban afuwa. A Kabar kuwa, a yau ake kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, yayin da hukumar zaɓe ke cewa sama da mutum miliyan 8 ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a. Wasu rahotannin baya-bayan nan game da yaƙin Sudan sun nuna yadda sojin ƙasar suka yi amfani da sinadari mai guba yayin hari a Khartoum. A Gabas ta Tsakiya kuwa, dubban Falasɗinawa sun fara komawa baraguzan gidajensu a Gaza bayan yaƙin da ake gwabzawa ya tilasta musu zuwa matsugunai na wucin gadi. To ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar 175 da aka yankewa hukunci iri daban-daban afuwa, cikinsu har da fitaccen ɗan kishin ƙasa Herbert Macaulay da tsohon ministan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja Mano Janar Mamman Batsa da wani tsohon ɗan majalisar wakilan ƙasar Faruk Lawal. Akan haka ne muka tuntuɓi masanin wato kundin tsarin mulkin ƙasa, Barista Umar Ɗanbaito, wanda ya yi mana tsokaci a game da alfanun wannan afuwa a irin wannan lokaci.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadin cewa shugaban ƙasa da gwamna suna da damar da za su iya wa masu laifi da kotu ta rigaya ta same su da laifi afuwa, domin a ƙara ba su dama da za su ƙara shigowa cikin al'umma su ci gaba da taka rawa. Sa'in za ka ga shugabannin ƙasa suke yi wa abokanansu na siyasa ko kuma wasu mutane da in an yi wa afuwar, su ma yi musu afuwar daga baya zai zo ya amfanar da wanda suka yi afuwar. To amma ni ta inda nake kallon rashin amfanin abin, musamman waɗanda kotu ta same su da laifin cin hanci da rashawa, to kuma kawai a ce an zo an yi masa afuwa. To kaga ni a fahimta ta wannan zai zamanto kamar dama aka ƙara ba wa 'yan siyasa cewa ko da an same ka da laifi, mutukar aka zo aka yi maka afuwa, shi kenan ko mutum zai ƙara samun dama izo ya sake kwanciya akan dukiyar al'umma.
Barista Umar Ɗanbaito, masanin doka a Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya shiga jerin masu goyon bayan kiran da ɗan fafutuka kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ke yi kan neman gwamnati ta saki Nnamdi Kanu, jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya bayyana ci gaba da tsire Nnamdi Kanu da ke fuskantar tuhume-tuhume a matsayin koma baya ga mutunta shari'a a Najeriya. Domin jin yadda masana ke kallon batun, muka tuntuɓi Dr. Nazifu Wada Salisu Mai Gatari na Jami'ar Tarayya da ke Jigawa a Najeriya.
Ɗan siyasa yana iya ƙona rumbunsa idan ya hango inda toka take tsada. Wannan dai rawar ta siyasa ita ce ake takawa, kuma tasirin wannan abun shine zai dawowa da Atiku goyon bayan da ya rasa, domin mafi yawanci ƙarfin Atiku yana fitowa ne daga ɓangaren Inyamurai, waɗanda su ne mafi yawanci tun asali 'yan jam'iyyar PDP ne. Duk da suna komawa wata jam'iyya an samu wato gwamnati ta shige su, to ruhin PDP dai yana ƙasar Inyamurai yanzu haka. So da haka idan tun da maganar Nnamdi Kanu ta haɗe yankin Inyamurai kuma sun tafi gaba ɗaya a dunkule, so duk lokacin da Atiku ya shiga cikin wannan, to shi ma zai zama a wannan tsarin sun kalle shi a matsayin ɗan uwansu, abokin tafiya. To wannan abin zai yi wa Atiku amfani lokacin da aka kaɗa kugen siyasa.
Dr. Nazifi Mai Gatari a Najeriya. To har yanzu muna ƙasar, inda sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na 2025 da ke hasashen tsawon ran da jama'a za su yi ya sanya al'ummar Najeriya a matsayin waɗanda za su na saurin mutuwa fiye da sauran ƙasashe. Rahoton ya yi hasashe daga wato bayanai da ya tattara, inda yake cewa tsawon ran maza a Najeriya zai kai shekaru 54 da watanni 3, yayin da mata za su yi tsawon rai na shekaru 54 da watanni 9. To yanzu kuma sai Kamaru, inda a yau ake kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ƙarshen wannan mako, yayin da hukumar zaɓe ta ce akalla mutane sama da miliyan 8 ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a.
Wada Alhaji na ɗauke da rahoto daga Yaounde.
Babban daraktan zaɓe Dr. Esuse Eric ya fitar da alƙaluman rajistan masu kaɗa ƙuri'a na zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba. A wata sanarwa da ya fitar a ranar 9 ga Oktoba 2025, Kamaru na da masu kaɗa ƙuri'a 810,464. Kamaru na da masu kaɗa ƙuri'a 810,464, ciki har da mata 3,716,567 da maza 4,293,897. Kwanaki 2 kacal ya rage na zaɓen shugaban ƙasa, jama'a na tururuwa wajen ɗaukan katinsu a ofishin hukumar zaɓe. Su kuma waɗannan malaman cewa suka yi.
Eh to, kuma kun san yadda al'amarin abubuwan suke da mu, yadda yanayin Cameroonais suke. Cameroonais toujours na son yin abu à la dernière minute. To shine kun ga duk affluence nan, duk wannan cuɗanyan da yake na, amma batun matsalan ɗaukan kati kan babu matsala.
Bahaushe ya ce himma ba ta gara. Na jima ina yawo a kan neman wannan kati tun da na yi shi. Don ni na san a nan Elikam nan kati na zai fito. Wallahi ban samu katin ba. To a ƙarshe dai gashi har aski ya zo gaban goshi, suka ban wata 'yar takarda wai zan je in yi zaɓe a Ecole Publique Ekudu.
Hukumar ta ce wanda ba su ga katinsu ba alhali sun yi rajista za su iya kaɗa ƙuri'a ba tare da katin ba. Wada Alhaji, yawun da ya rafi.
To yanzu kuma sai Mali, inda gwamnatin ƙasar ta kori wasu manyan sojoji 11, cikinsu har da janar guda biyu daga aiki, kuma ana zargin waɗannan sojoji da yunkurin kawo hargitsi a ƙasar bayan da wato aka kama su da wani jami'in Faransa. Matakin da aka ɗauka ranar 8 ga watan Oktoba bisa dokar sojin ƙasar ƙarƙashin Janar Assimi Goita da ke jagoranci. Korar sojin na zuwa shekaru 2 da watanni bayan kama su kuma ba tare da gurfanar da su a gaban kotu ba, aka sallame su daga aiki a matsayin horo. Burkina Faso ta yi watsi da tayin Amurka na karɓar 'yanci rani daga ƙasar ta yammacin duniya wadda ke shirin kora a ƙoƙarin rage tasirin baƙin haure, musamman waɗanda ke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Nasir Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Burkina Faso wadda sojoji ke mulka ta ce ba ta da shirin karɓar ko ɗan rani guda daga cikin bakin hauren da Amurka ke tasa ƙeyarsu zuwa ƙasashe a wani yunkuri na manufofin shugaban Amurka Donald Trump tun bayan dawowarsa gargan mulkin ƙasar. Tuni ƙasashen Afirka irin su Eswatini da Ghana da kuma Rwanda baya ga Sudan ta Kudu suka amince da karɓar bakin hauren daga Amurka don jibge su a sansanoni na musamman ko kuma ba su damar komawa ƙasashensu na asali. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Burkina Faso ta ce ƙasar ba ta da aniyar karɓar ko ɗan rani guda daga cikin su. A jawabin kai tsaye da ya gabatar game da tayin na Amurka, ministan wajen Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ya ce shi kansa tayin na Amurka ya zo ne bisa rashin tsari kuma ya ci karo da kima da kuma manufofin Burkina Faso. Sa'o'i gabanin wannan mataki na Burkina Faso ne ofishin jakadancin Amurka da ke Wagadugu ya sanar da dakatar da aikinsa na bayar da biza ga 'yan ƙasar. Maimakon hakan sai dai su yi amfani da ofishin Amurka da ke Lome don gudanar da harkokinsu. Sai dai ministan harkokin wajen ya ce matakin ba komai ba ne face yunkurin tursasawa Burkina Faso ta amince da wannan buƙata ta Amurka, wanda kuma san ba za su aminta ba.
Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu rahotannin baya-bayan nan game da yaƙin Sudan ya nuna yadda sojin ƙasar suka yi amfani da sinadari mai guba na chlorine yayin wasu hare-hare biyu da suka kai yankin arewacin Khartoum, fadar gwamnatin ƙasar, cikin shekarar 2024. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu bayanai da kafofin labaran da ke sanya idanu kan yaƙin na Sudan suka wallafa a yau Juma'a bayan tattara bayanai kan wannan zargi tsawon lokaci ya gano cewa sojojin na Sudan sun yi amfani da wannan sinadari mai guba kan jama'a, wanda kuma ya saba wa dokokin duniya. Dama tun a watan Yuni ne Amurka ta lafta takunkumai kan sojojin na Sudan bayan zargin su da amfani da makamai masu guba, sai dai ba a fayyace lokaci ko kuma wurin da suka yi amfani da makaman ba. Gabanin wannan rahoton, kafofin labaran da ke tabbatar da cewa a cikin watan Satumban 2024 ne sojojin suka yi amfani da makaman masu guba gab da matatar man Aljaili da ke arewacin Khartoum. Rahotanni sun ce a wancan lokaci matatar man mafi girma a Sudan na ƙarƙashin iko mayaƙan RSF ne, lamarin da ya sanya sojojin na Sudan kai harin gabanin ƙwace iko da yankin a bana. Ko da yake gwamnatin ta Sudan na ci gaba da musanta kai harin makaman masu guba bayan da wani binciken cikin gida ya gaza gano hujjojin da za su tabbatar da amfani da makaman kan jama'a.
A gefe guda, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kakkausar suka game da matakin ɓangarori na amfani da makamai masu guba a yaƙin, wanda ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakai masu tsauri don magance matsalar.
A gaida Abida Sha'ibu Baraza, an fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Ivory Coast a yau Juma'a, yayin da zaɓen da za a gudanar a ƙarshen wannan shekara ke karatowa. Wato a ƙarshen wannan wata ke karatowa. Makonni 2 da suka wuce kotun tsarin mulkin ƙasar ta amince da 'yan takara biyar da za su janyo hankalin masu kaɗa ƙuri'a. 'Yan takarar shugaban ƙasa ɓangaren 'yan adawa a Uganda sun koka kan ƙarancin kuɗi da suke fuskanta, yayin da tuni aka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a ranar 29 ga watan Disambar da ya gabata. Wato ga watan Satumbar da ya gabata, mutum shida cikin 'yan takarar a zaɓen sun fito gaba gadi sun bayyana kuma halin da suke ciki na matsin tattalin arziki daidai lokacin da suke yaƙin neman zaɓe. To labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ɗimbin Falasɗinawa a yau Juma'a sun fara komawa cikin baraguzan gine-ginen gidajensu a yankunan da suka shafe tsawon lokaci rabansu da sanya kafafu a ciki sakamakon hare-haren Isra'ila da ya tilasta musu rayuwa a wato matsugunan wucin gadi bayan rushe mahallan nasu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa can a Masar da fatan kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kuda yake har yanzu wakilcin Amurka, wato sirikin Donald Trump Jared Kushner, da kuma jakadan ƙasar a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff, ba su kai ga isa garin na Sharm el Sheikh don shiga tattaunawar ba. Su dai Hamas ta mika wannan jerin sunaye wanda ke ɗauke da wasu daga cikin manyan jami'anta da ta ce tana buƙatar Isra'ilan ta sake su. Manufar wannan tattaunawa dai, baya ga tsayar da yaƙin na Gaza, akwai kuma musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu, wanda Donald Trump ya ce shine za a fi mayar da hankali a kai. Guda yake abu mafi jan hankali shine batun aje makaman wannan ƙungiya da Isra'ila ta buƙata. Su dai Hamas na nana ta cewa ba fa za ta aje makamai ba har sai an samar da halastacciyar ƙasar Falastinu. Wata majiya da ke da kusanci da Hamas ta ce dukkanin ɓangarorin biyu na son gaggauta kulla yarjejeniyar, duk da cewa an kaucewa wa'adin da Trump ya ɗiba, a wani yanayi da ake sa ran isar na hannun daman Netanyahu, wato Ron Dermer, da kuma Prime Minister Qatar Muhammad bin Abdulrahman Al Thani wannan tattaunawa.
A gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce suna da tabbacin mutum 20 cikin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su suna raye, yayin da mutum 28 suka mutu. Netanyahu ya ce Isra'ila za ta mayar da wato ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar farin ciki zarar waɗanda aka yi garkuwa da su sun koma gida. Ita ma ma'aikatar shari'ar Isra'ila ta saki sunayen fursunoni 250 da za ta saki a matsayin musaya na 'yan ƙasarta da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Sai dai babu sunayen manyan shugabannin ƙungiyar Hamas, abin da ake ganin zai iya kawo koma baya kan buƙatar da Hamas ta miƙa a wato ga Isra'ila. 'Yar gwagwarmaya kuma guda daga cikin 'yan adawa a Venezuela, Maria Corina Machado, ta lashe kyautar lambar yabon zaman lafiya ta Nobel. Duk da irin ƙoƙarin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi don ganin ya lashe kyautar, amma hakan bai yiwu ba. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Maria Corina mai shekaru 58 ta samu nasarar lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel ɗin ne ta shekarar 2025 saboda fafutukar take wajen tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya a ƙasar ta Venezuela. Yayin gabatar da lambar yabon ga Maria Oslo, kwamitin kyautar na ƙasar Norway ya ce Machado ta cancanci hakan saboda fafutukar ta don ganin demokuraɗiyya ta ɗore, musamman wajen tabbatar da cewa an rungumi tsarin demokuraɗiyya maimakon na danniya. Kwamitin ya kuma bayyana Machado a matsayin wacce za a yi misali da ita idan ana maganar fararen hular da ke da ƙwarin gwiwa a yankin Latin Amurka. Maria, wadda na daga cikin jigajigan 'yan adawar ƙasar, an haramta mata tsayawa takara a zaɓen shekarar 2024 da ta gabata domin karawa da shugaba mai ci Nicolas Maduro. Shugaban Amurka Donald Trump dai na ganin shine ya fi cancanta ya samu lambar yabo ta Nobel saboda a cewarsa daga dawowarsa kujera zuwa yanzu ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe aƙalla guda bakwai a wasu ƙasashen duniya, ciki har da na Gaza.
Yanzu kuma sai Faransa, inda shugaban ƙasar Emmanuel Macron zai tattauna da shugabannin siyasa a fadar Elysee a yau Juma'a domin sanar da sunan Prime Minister.
Shugaba Macron na neman wanda zai naɗa Prime Minister a karo na shida cikin shekaru 2, kuma yana buƙatar samar da wanda zai kawo daidaito a batun da ya shafi kasafin kuɗin shekarar baɗi. Ofishin shugaban ƙasar ya ce wannan haɗuwa na da buƙatar haɗin kai, abin da masana siyasa ke ganin taron in bai cimma matsaya ba za a je ga zaɓen gaggawa na majalisa.